Masu kallonmu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin labaran P&B wanda ni Salisu Ibrahim Gada zan karanto muku. Masu zanga-zanga sun bijirewa 'yan sanda, wato sun cike wato tituna a Abuja, Lagos da kuma sauransu. Ƙungiyar wato tuntuɓa ta Arewa ta buƙaci a biya diyyar waɗanda aka kashe a Plateau. 'Yan sanda sun yi garkuwa da wato fiye da wato 'yan bindiga sun yi garkuwa da fiye da mutane 50 a jihar Katsina. Adadin mutanen da suka mutu sakamakon sankarau ya kai ga mutum 156 a Najeriya, in ji NCDC. 'Yan bindiga sun kashe 'yan sa kai 13 a jihar Kebbi. Kamfanonin sufurin wato maniyyata Najeriya sun yi wato janye daga wato aikin hajjin bana. Ambaliyar ruwa ta haifar da mummunar barna a Demokradiyyar Congo. Sannan Faransa da Algeria sun amince da maida da kyakkyawar hulɗa tsakaninsu. Dubban Amurkawa sun yi zanga-zanga da adawa wato da manufofin Donald Trump. Newcastle za ta ɗauko ɗan wasa Moise Kean. Sannan Carlo Ancelotti zai iya komawa kocin Brazil idan ya yi niyyar barin Real Madrid a bana. Arsenal na shirin wato biyan fan miliyan 17 domin karɓo wato golan Espanyol. To yanzu masu kallon mu kuma lokaci ne da za ku gyara zamanku domin jin cikakkun labaran. Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa wato Arewa Consultative Forum wato ACF ta bayyana rashin jin daɗinta kan hare-haren da ke faruwa a jihar Filato a arewacin Najeriya, inda a kwanakin nan aka kashe mutane da dama, ciki har da ƙananan yara da mata. A wata sanarwa da sakataren watsa labarai na ƙungiyar wato Tukur Muhammad Baba ya fitar, ƙungiyar ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta sanya dokan ta ɓaci a yankunan da ke fama da hare-haren 'yan bindiga. A bayan na wato a bayyane yake mutanen wato jihar na cikin tsananin wato tashin hankali, wanda kuma ya zo a daidai lokacin da rayuwa ta yi tsada. Dole ne kawo ƙarshen wato kashe-kashen nan, sannan dole a tabbatar da an dawo da zaman lafiya a jihar, in ji ƙungiyar kamar yadda tashar Channel ta rawaito. Mazauna yankin ƙaramar hukumar Funtuwa ta jihar Katsina sun ce 'yan bindiga sun shiga wasu ƙauyukan yankin inda suka kwashe mutane sama da 50 da suka hada da mata da ƙananan yara. Maharan sun kuma kashe akalla mutane shida inda suka sake kai wani hari a yankin ƙaramar hukumar Ɗandume ta jihar Katsina. Rahoto sun ce tun daga ranar Asabar maharan suka shiga yankin kuma ba su fito ba har zuwa ranar Lahadi da rana. Malam Ya'u Cibauna, mazaunin garin wato Layin Gara na ƙaramar hukumar Funtuwa, ya ce misalin 10:30 na dare suka zo suka kwashe wato maza da mata da 'yan mata da kuma matan aure da kuma ƙananan yara har kusan guda 53. Sun kashe akalla mutane biyu a Layin Gara na ƙaramar hukumar Funtuwa da kuma wasu mutane huɗu a cikin ƙaramar hukumar Ɗandume, in ji Malam Ya'u. Shi ma mai garin Layin Gara, Mustapha Abdullahi, ya tabbatar da faruwar lamarin, yana mai cewa mutanensa na cikin mawuyacin hali na rashin abinci, kwatsam kuma sai ga wannan matsala ta harin 'yan bindiga ya kunno kai. Zanga-zangar da ƙungiyar Take It Back Movement ta shirya na ci gaba da gudana duk da gargaɗin da 'yan sanda suka yi. A Abuja an ga shugaban ƙungiyar wato Omoyele Sowore da lauyan da ke kare haƙƙin ɗan adam wato Adam Deji Adeyeju suna jagorantar zanga-zangar, inda suka bijirewa yunkurin jami'an 'yan sanda na fitar da su daga tituna. A Rivers kuma masu shirya wato taron sun taru ne a filin helkwata na Isaac Boro da ke Fatakwal, amma sai suka yi hanya wato suka yi ta hayaniya kafin zanga-zangar ta yi ƙarfi. Hukumomin 'yan sanda dai sun yi gargaɗi game da zanga-zangar, inda suka ce sanya ranar da za a gudanar da ita a ranar da gwamnati ta ayyana a matsayin ranar 'yan sanda ƙasa abu ne da ba za a amince da shi ba. A cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar ACP Olumuyiwa Adejobi ya fitar, ya ce da alama zanga-zangar da aka shirya yi wa yunkuri ne na ɓata sunan 'yan sandan Najeriya. Hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce adadin mutane da suka mutu sakamakon cutar sankarau a Najeriya sun kai 156. Jaridun ƙasar sun ambato wani rahoto da hukumar ta fitar da ke nuna ƙaruwar yaduwan wato masu ɗauke da cututtukan daga 74 zuwa 156 a jihohin ƙasar 23. Jihohin da aka fi samun yawan mace-macen sun hada da Kebbi da Sokoto da Katsina da Jigawa da Yobe da Bauchi da Gombe da Borno da Kano da Adamawa da kuma Oyo. NCDC ta tabbatar da kamuwar masu wato wasu mutane 126 daga cikin mutane 1,858 da aka yi wato zargin suna ɗauke da cutar a jihohin ƙasar 23. Cutar sankarau dai cuta ce da aka fi ɗauka galibi a lokacin zafi. Wasu mutane na iya ɗaukan cutar ba tare da sun san sun ɗauke ta ba. Akasari ma mutane da ke ɗauke da ita ba su sani ba. Wasu daga cikin alamomin cutar sun haɗa da zazzaɓi, amai da gudawa, ciwon kai mai tsanani, rashin son haske, taurin wuya, ɗimaucewa, fita daga hayyaci, shuɗewa da kuma fitowar ƙuraje. Rahotanni daga jihar Kebbi a arewa maso yammacin Najeriya na cewa kimanin mutane 20 na kusa ne kusan suka rasu rayukansu a wasu hare-haren da wasu 'yan bindiga suka kai a wasu garuruwa biyu a jihar a ranar Lahadi. Lamarin ya faru ne a yankin karamar hukumar Augi, ɗaya daga cikin yankunan da ake cewa mayaƙan Lakurawa na da sansani. Ko da yake kawo yanzu ba a tabbatar da su waye suka kai harin ba ko kuma maharan. Ga dai ƙarin bayani da Jamal Gulmi wato Gulma, wani ɗan jarida a yankin da ya bibiyi labarin, inda ya ce maharan sun kashe mutane shida ne suka kwashe shanu, sai 'yan sa kai suka bi su. A nan suka yi wa 'yan sa kan kwanton ɓauna, suka buɗe musu wuta, inda suka kashe 'yan sa kai guda 13. A Najeriya kuma, wasu kamfanonin sufurin hajji da umara na Najeriya sun bayyana janyewarsu daga hada-hadar aikin hajji bana, saboda yadda suka ce hukumar alhazan Najeriya tana gudanar da wasu ayyuka da kamfanonin ya kamata su riƙa aiwatarwa. Malam Haruna Ismail, shugaban ɗaya daga cikin kamfanoni uku, ya ce sun kwashe tsawon shekaru 3 suna neman a yi gyara, amma ba a yi komai ba. Malam Haruna Ismail, shugaban kamfanin harkar sufurin hajji da umara na Annur Air Service, ya ce karan tsaye da wato wuce gona da irin da a cewarsa suke cutar da alhazai da masu harkar jiragen ne suka sa suka yi shawarar janyewa daga aikin. An nemi jin ta bakin jami'ar hulɗa da jama'a ta hukumar alhazai ta Najeriya, wanda ta yi alkawarin aiko mana da wato nasu martanin kan wannan batu, amma har zuwa yau babu wani magana da ya danganci haka daga gare su. To yanzu kuma sai labaran ƙetare. Ana fargaban ambaliyar ruwa ta kashe akalla mutane 30 bayan ruwan sama mai ƙarfi a babban birnin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Gwamnatin Kinshasa wato Daniel Dumba ya ce wato zartar da ƙasar da haifar da barna. Ruwa ya mamaye gidaje da tituna gaba ɗaya, yayin da dubban mutane suka rasa muhallinsu a lokacin da kogin Indejila Injili ya balle. An jima ana kiraye a inganta gine-gine a babban birnin Congo. Kisashe na fuskantar yawaitar ambaliyar ruwa sakamakon gine-gine da ake yi ba bisa ka'ida ba na rashin kulawa.
Ministan harkokin wajen Faransa Noel Barrot ya bayyana cewa ƙasarsa da kuma Algeria sun amince da sake farfado da ƙawance da ke tsakaninsu. Mr. Barrot na jawabi ne bayan ganawa da shugaban ƙasar Algeria Abdulmajid. Rikicin diflomasiyya da aka yi kwashe wata 8 ana yi tsakanin ƙasashe biyu ya haifar wa Faransa barazanar tattalin arziki da tsaro a ƙasar da ta yi wa mulkin mallaka. Takun wato sakar tsaka wato ƙasashe biyu ta fara ne lokacin da Faransa ta mara wa Morocco baya kan wato kan 'yancin kan 'yan Western Sahara da ake takaddama a kansa. Matakin na zuwa ne dai a daidai lokacin da wasu ƙasashen yammacin Afirka ke raba gari da Faransa. Dubannan mutane ne suka gudanar da zanga-zanga a Washington DC wato da sauran manyan biranen Amurka a ranar Asabar, inda suka turda shugaba Trump da kuma abin da suka kira da manufofin na kama karya. Ita ce zanga-zanga mafi girma da aka yi a yinin guda domin nuna adawa da wato ƙudurin Trump tun bayan komawarsa White House. Masu zanga-zangar sun yi Allah wadai da yadda aka kori ma'aikatan gwamnati daga aiki da sabbin harajin kasuwanci da ya ƙaƙaba wa ƙasashe. A cewar wakilin BBC, wasu sun soki manufofinsa na ƙasashen waje, wasu daga Turai, wasu kuma sun nuna rashin goyon bayansu da Ukraine, wasu kuma sun riƙe tutar wato goyon baya ga Falasɗinawa. Galibin mutane sun ce matakin da gwamnatin Trump ke ɗauka za su yi wa tattalin arzikin illa tare da raunata Amurka. To yanzu kuma sai labaran wasanni. Newcastle United na tattaunawa da wakilan ɗan wasan gaba na Fiorentina wato Moise Kean, yayin da Arsenal da Tottenham da AC Milan da Napoli da Barcelona ke rububin ɗan wasan mai shekaru 25. Arsenal na shirin biyan fam miliyan 17 domin karɓo golan Espanyol Joan Garcia bayan ƙungiyoyin a Serie A da Bundesliga suna sha'awar ɗan wasan na Spaniya mai shekara 23. Everton na tattaunawa da wakilan ɗan wasan tsakiya na wato Freiburg mai shekaru 22 Malin Rohel. Real Madrid na sa ido kan ɗan wasan AC Milan da Portugal wato Rafael Leon mai shekaru 25 a matsayin wanda zai iya maye gurbin ɗan wasan Brazil mai shekaru 24 wato Vinicius Junior idan har ya yanke shawarar komawa Saudiya. Arsenal da Liverpool na hamayya kan ɗan wasan tsakiyan na Crystal Palace da Ingila wato Eberechi Eze mai shekaru 26. West Ham na shirin zuba wato sabbin 'yan wasa inda za ta sayar da 'yan wasanta kusan guda 10 a bazaran nan. Ɗan wasan tsakiya na Croatia wato Luka Modric mai shekaru 39 har yanzu Real Madrid bata nuna alamar sabunta kwangilar shi ba, inda zai iya tafiya garin wato Qatar. Kocin Real Madrid Carlo Ancelotti ƙofa a buɗe take wato ƙofarsa a buɗe take ta komawa coach ɗin Brazil a nan gaba, amma idan wato kwangilarsa ta kawo ƙarshe a Real Madrid wato Santiago Bernabeu. To duka duka ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu tafi bara mu karanto muku kanan labaran. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da fiye da mutane 50 a Katsina. 'Yan sanda sun janye ga wato gayyatar da suka yi wa wato Sarki Sanusi. Adadin mutane da suka mutu sakamakon wato sankarau ya kai ga mutum 156 a Najeriya. Akwai rashin hankali a kashe-kashen jihar wato Filato a gwamnonin ji gwamnonin Arewa. Sojojin Najeriya sun kashe 'yan bindiga uku a Taraba. Kamfanonin sufurin Najeriya wato sufurin maniyyata Najeriya sun janye daga aikin hajjin bana. Ambaliyar ruwa ta haifar da mummunar barna a Demokuraɗiyyar Congo.
Faransa da Algeria sun amince da maida wato kyakkyawar hulɗa tsakaninsu. Dubban Amurkawa sun yi zanga-zangan adawa da ga manufofin Donald Trump. Newcastle za ta ɗauko Moise Kean. Sannan Carlo Ancelotti zai iya komawa kocin Brazil idan ya yi niyan barin Real Madrid. Arsenal na shirin biyan fam miliyan 17 domin karɓo golan Espanyol. To duka duka ƙarshen labaran kenan. A madadin waɗanda suka taimaka, ni Salisu Ibrahim Gadas nake ce mu kasance lafiya.